Wannan qadiyar ta Malam Lawal ta ƙara bayyana mana haƙiƙanin suwaye mutanen nan. Ta ƙara mana tun da zuka shi ta fito manya-manyan shehunansu da aka sani a Kano, manya-manyan, har da 'yan boko, farfesoshi da baristoci. Ta fito ana mana ashe mutanen gaba ɗaya muna ta hauka ne, gaba ɗaya ba su san tauhidi ba, ba su san tauhidi ba kwata-kwata. Mutum biyu akalla ga cin suna maganar tauhidi, irin tauhidin da ba a sa mutane suna kan shi suke magana kawai, su ne tauhidi a wajensu. Wani Farfesa yana cewa wai ai tauhidi, wai shi bai da akwai tauhidin uluhiyya ba, ai tauhidin rabu ake cewa, annabawa ar-rabbu suke cewa, wai wa ashhadu rabbukum alastu bi rabbikum. Kai ka ji, wai shi abin da ya sani kawai tauhidi shine mutum ya da akwai Allah. Wani ma da ya tashi ka tobarar sai ya ce wai shi ai bai da a ce wai la ilaha tana shirra ba, la ilaha tana da rukunai, wai ce har faɗa ke wai a ce akwai nawaqidu la ilaha illallah. To wannan sai ka rasa to ai na ke shi wannan, wai wa'annan ne suka zo zauna da Malam Lawan, ashe duk tarkace aka tara ma, ba san tauhidin Allah ma aka tara su gaba ɗaya. To yanzu wannan ya za a yi wa Malam Lawal mai tauhidi, mai kira ga tauhidi, ta ya za su yi mai adalci? Ta ya za su yi mai adalci wayannan mutanen wanda su na ke su mai zaki shine shirkar da bid'ar? Ta ya za su yi mai adalci? Shi sa ka lura, saboda ba su da adalci, da Farfesa da babban shehi Abdullahi Uwaisu da wannan dokta, wannan barista, sun kasa riƙe bakinsu a zaman da aka yi ba. Amma waɗanda suke Ahlus Sunna shi su Malam Abba Koki, su Malam Gargama, wannan Abba Koki da wannan dan Malam Sani ɗin nan mai wanda ya ce makabara ya baka da shi din Kandahar, su Malam Kandahar, hayo kaji cikin shiru, saboda su masu hankali ne da nutsuwa. Su kuwa ta bid'a ta ruɗa su, ashe sun je da wata manufa. Tun da kuka zo aka yi zauna zama, ai kamata sai ku jira tukuna, sai kun kai report zuwa ga babban kwamiti, shi kuma kwamiti ya kai report zuwa ga gwamna. Amma kun fito kuna ta yaƙi, ashe da wata manufa je, ashe da ƙiƙai ne ku ba ku san yadda ake abubuwa ba tukuna. She gashi ne sun fito da sakamakon zaman yasa suna ta fito da miyagun aƙidunsu, wai su ba su yadda akwai tauhidin uluhiyya ba. To bar mu tambaye ku, ya halasta abota ba ku yadda tauhidin uluhiyya ba, tauhidin rububiyya kuka yadda ko? To me matsayin tauhidin uluhiyya a wajen ku? In an mun ce tauhidin uluhiyya a wajen me muke nufi? Shine abota Allah shi kadai, ka hada shi da wani, ko ba haka ba? To ku kun yadda kenan a bauta Allah, abota wani kenan, tunda ku yadda da shi ba, a bauta Allah bauta wani kenan. Ina fatan fahimci wannan abu. To jama'a, waɗannan shine kuke so wai mu ja baki ai shiru? Ashe ba za a yi da'awa ba, za a ce kaza ba daidai ba ne ba, za a ce wai a haɗa kai. To a haɗa kai akan mene? Yanzu waɗannan fa duk kamar sun dawo da aiki baya ne. Duk yanzu ba sai an tashi fa an ta wa'azi akan tauhidi, an takantar da mutane, an wa bid'a raga-raga tukuna. Ina fa sabon aiki ne wallahi. Ina ba ashe kawai da ake gan kamar an dan waye an gane, ashe duk burin burin ce kawai gata nan. Duk wanda ta ji maga cikin sai kaga ya kawo jahilci kawai. Shi wanda yake faɗa magana, ai wai a ce wai la ilaha illallah ga wasu sharuɗanta, wai a gaya mai inda annabi ce ga sharuɗan la ilaha illallah, a gaya mai sanda wani zo musulunta annabi ce mai to ka san ga sharuɗan la ilaha illallah. Kai soko mu ma yanzu wani zo musulunta ce muke mai ga sharuɗan la ilaha illallah, dole zai musulunta jama'a. Liman cewa kuke sai ga sharuɗan la ilaha illallah? Ina zuwa ai zan zo wajen, ina ba ta fahimta. Amma idan mutum ya zo musulunta ce mai muke to zaka musulunta yi la ilaha illallah, sharadin na farko ikhlasu, sharadin na biyu, muna ga mai haka ne? A ce ta zan shirme kenan. Ko yau kai barisan zaka musulunta ce maka kace la ilaha shikenan ya isa. Ina fatan fahimta. Yanzu in yi inkarin sharɗan la ilaha illallah da malamai bistiqra wajen bibiya daki daki wajen fitar da ma'anoni da bisa kallon Qur'an da hadisi suke abin nan, shikenan. Yanzu ma yana dama ya ce kuma bai da sharɗan sallah ba, dan ba inda annabi ce ga sharɗan sallah.
Zai ce bai da sharuɗa bai ne ba aikin hajji, dan bai ce gashi dan aikin hajji ba. Zai ce bai da sharuɗan alwala ba, ba zai ce bai da wa'annan duk wa'annan shuhur na sanan sauran ibadu shi ma kamata ya ce bai da ba, dan ba inda annabi ya ce ga sharuɗan. Haba da Allah, wannan su ne malamai jama'a, wannan su ne. Da haka jama'a, mu da mu 'yan salafiyya da muke yi, da mu ta gina kan a tasfiya wa tarbiya. Mu ba mu damu sai an taru da yawa ba. Ku je ku saurari kasa kasan Malam Albani, kasa ɗin da ya sharhu sunna, muqaddimar sharhu sunna, ya kanta manufofinmu na da'awar salafiya. Taron makarantar Darul Hadith Salafiya ya karanta wannan. Taron mu na zama da aka yi baki daga Gombe ya karanta wani daban-daban.